إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. In ba ku manta ba, a wancan sati da ya gabata mun tsaya babun man kanna rajulan bi shay'in huwa fihi aw bi ahadihim. Babun da zai magana man kanna rajulan, wanda yayi wa wani alkunya ya sanya masa wani suna, bi shay'in huwa fihi, da wani abu wanda yake tare da shi, da wani abu wanda yake tare da wannan mutumin. An gane wannan ko? Misali Abu Huraira, muƙaddara ya riƙo mage sai aka ce masa Abu me? Abu Huraira. Yanzu da me aka yi masa alkunya? Da wannan hir ɗin, mage ɗin. Ina ba ta binci wannan. Aw bi ahadihim, ko kuma ɗayansu ne yake da wani abu tare da shi. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني أبو حازم عن سهل بن سعد أن كانت أحب أسماء علي رضي الله عنه إليه أبو تراب. Cewa ya kasance mafi tsada mafi soyuwar alkunya a wajen Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, shine wannan alkunya a ce masa me? Abu Turab. Ina ba ta binci wannan. La Abu Turab shine ka ce masa me? Abu Turab. Wa an kana la yafrahu an yud'a biha, kuma ya kasance yana yin farin ciki ƙwarai da gaske idan aka yi masa wannan alkunya cewa Abu Turab. Yana samun shauƙi da farin ciki ƙwarai da gaske idan aka yi masa wannan alkunyar. Wa ma sammahu Aba Turabin illa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda ya masa wannan alkunyar da Abu Turab sai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa sunan ya zama yana soyuwa zuwa ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, cewa waye ya sa masa sunan? Annabi Muhammad shine ya masa wannan alkunyar. Kaga wannan ya nuna cewa magana ce wacce ta fito daga wajen mai tsada, da haka ake kaddara kimarta da darajarta da tsadarta tunda ta fito daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka shi wannan fitilar kawai ku sa su tabku ya haƙuri, yau jarrabawa ce. Yaushe za ka haɗa shi da salatin kowaye? Babu haɗi. Wannan tsakani da Allah rashin fahimtar matsayin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ga wanda ya fahimci matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai haka ba. Ghadaba yawman Fatima, wata rana Sayyidina Ali yayi fushi da Nana Fatima, sun samu muhawara. Wannan kuma tsakanin miji da mata dole a sami saɓani. Wannan yana daga cikin wani fiƙiu da malamai suke fitarwa. Ina jin na ambata muku shi cewa me yasa ba za a yi wa Nana Fatima kishiya ba, saboda ita ba ya ce kamar kowa ba. Ko kaga a nan ba sun samu saɓani da miji ba, miji yayi fushi ko? To idan aka aure wata ma ai za su iya samun saɓani da ita, irin saɓanin da ake samu yau da gobe da me? Da kishiya. To da tsautsayi zai sa kishiyarta ta aibata ta, ko irin abin da muke cewa mutum ya zagi mutum, ya kake gani? Kishiyar ta tashi daga aiki ko bata tashi ba? Kun gane? Ta tashi. Ina san dai kun yi idrakin me nake so ce. Kun san wasu maganganun ni ba kasafai na fiye san a yi su baro baro ba, saboda ana magana akan annabi ladabi ake yi. Allah ya sa mu dace. Fa kharaja fattaja'a ila aljidari. Fa kharaja, sai Sayyidina Ali ya fita. Fattaja'a ila aljidari, sai je jingina a jikin bango, ilal masjidi, zuwa ga masallaci. Bangon na masallaci je samu ya shiga ya jingina a nan ya kwanciyarsa, kamar gefen nan haka kawai ya kwanta a jikin bangon masallaci ya kwanciyarsa.
To wannan kuma wata tarbiyya ce sai za mu samu nan a wajen Sayyidina Ali. Kenan idan ka samu wata muhawara mai zafi ko wani saɓani tsakaninka da iyali, me ya kamata ka yi? Ka fice ka ɗan bata iska. Saboda idan ka zauna ta faɗa ka faɗa, za a samu matsala ko ba za a samu ba? Da haka dole ɗaya sai dai ya tafi, kuma kai ya kamata ka fita tunda ita ba za ta fita ba. Saboda yanzu a faɗan namiji idan suna faɗa a ɗaki ta fito falo cewa zai tare na shi. Amma idan kai da sai ka yi me? Sai ka yi ficewarka, ka je ka ɗan samu nishaɗinka a waje na wasu 'yan mintoci haka, kuma kar ka je ka dinga ba da labari, don wasu suna yin kuskure. Da zarar saɓani ya shiga tsakaninsu da iyali, kawai sai su je su dinga tattaunawa suna gaya mutane, ba daidai ba ne. Sai in ya zama wanda za ka yi magana wani ma'abocin ilimi ne da zai baka wata shawara, to wannan babu damuwa. Amma ka samu wani abokinka da bai san kansa ba ma ka ba shi labarin abin da ya shafe ka da iyali, wannan bai kamata ba ko kaɗan, bai dace ba. Allah ya kare mu ya tsare mu, bai dace ba ko kaɗan. Wani abu ne wanda yake ɗauke da kamar nau'i na gidadanci. Amma ka fita kawai ka je ka ɗan wasu harkokinka, in ma ka so ka ɗan bata haushi, ka tafi kai ma ka ɗan fesa wanka, ka sa turare, ka nemo sabon kaya da yamma haka. To ta san cewa da wahala in ba zance kake nufin zaka je ba, kai kuma kila ma masallacin zaka tafi, ka je ka ɗan yi wuridinka da zikirinka. In ka dawo daga ina kake ci, ina kika aike ni, kawai mi wani sabon zancen. To za ta so ta ji gobe, za ta ɗan jima ba ta ɓata maka rai ba. Waja'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yatba'uhu, sai annabi ya zo yana neman su yana ina. Faqala huwa za, sai ko aka gaya wa annabi cewa gashi can muttaji'un fil jidari, ya kwanta ya jingina da bango a masallaci. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad imtala'a dhahruhu turaban, sai annabi ya zo ya tarar da shi bayansa ya cika da ƙasa, ƙasar jingina da ya a bangon masallaci, duk wannan ƙurar ta bi bayan Sayyidina Ali. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu turaba an zahrihi, sai annabi ya zo yana shafe masa wannan ƙasar da ta zuba a bayansa, yana karkaɗe masa ita. Wa yaqulu, yana ce masa ijlis aba turab, ijlis aba turabin, to ka zauna ya kai baban turab, ka zauna ya kai baban turab. Kun ji dalilin sa masa ita wannan alkunya ɗin. Annabi ya ce masa ka zauna ya kai baban turab, ka zauna ya kai baban turab. An gane wannan ku? Wannan shine tarihin sanya masa wannan alkunya ɗin. Da haka Sayyidina Ali yake cewa babu wata alkunya, tare da yana da alkunyoyi da dama da ake kiransa da ita, amma babu wata wacce ya fi so sama da wannan. Babun kaifal mashyu ma'al kubara'i wa ahlil fadli, babin da zai yi magana akan yaya ake yin tafiya a tare da manyan mutane ma'abota falala. Babun kaifal mashyu ma'al kubara'i. Al-kubara su ne waye? Manya, masu mukami, masu matsayi, masu daraja, manyan mutane wanda Allah ya bawa matsayi, masu kamala, su ne. Sai aka ce wa ahalil fadli, da kuma ma'abota falala a cikin mutane, wa'inda Allah ya kimanta matsayinsu, yaya ake yin tafiya tare da su. Wannan yana ƙara tabbatar ma da Imamul Bukhari tarbiyya da ladabi yake so ya mana. Ina ba ta binci wannan. Dan yana gaya maka cewa kaga a daidai nan ne masu cewa mun ce kar a durƙusa a gaida mutane ko kar ai kaza, fahimtar saƙonmu ne ba sa yi. Yanzu idan babanka yana zaune sai ka zo ka tsaya tsere ne, ai baka kyauta ba. In yana zaune sai ka yi me? Sai ka zauna. Ina ba ta fahimci wannan. In yana tsaye ba za ka tsaya masa tsere ne ba. Wannan ba wani malami da zai ce maka kai haka. Bal ma malamai suna ganin cewa babban mutum ba ka fara miƙa masa hannu in kai ne ƙarami, sai ka ɗan ja da baya, sai ya fara miƙo ma. In ya miƙo ma sunna ne ka karɓa. Rashin karɓar nan kuma ba tarbiya ba ne, karɓar shi ne daidai. Amma ba laifi kana ɗan sinƙe-sinƙe haka kana jin kunya, ko ba haka ba ne ba? Dan dai ya ga alamun kana ba shi girma. Addinin mu na girmamawa ne. Amma za a ce ai yan izala ba su da kunya, ba su da mutunci. Wa akan ta aka suka zama ba su da kunya, ba su da mutunci, ba su da nagaba? Ya aka yi muka zama ba mu da nagaba? Ta yaya ka taba ganin wani wanda ba da nagaba? Ko a gidan giya fa cewa akwai akai nagaba.
Ballantana a gurin addinin musulunci, kuma addinin mata ce, ba haka ba ne ba. Duk wannan abubuwan sharrin mutane ne. Malamai tun yaushe suke karantar da wa'annan abubuwan, suna yin bayani. Yaushe za a zo saboda zalunci ka ce wai mutane wai ba sa girmama manya? Ta ina za ka faɗi wannan magana? A babi na adalci tsakani da Allah, waye ka ga ba a girmama ba? Duk wanda Allah ya girmama, Ahlus sunna suna girmama shi. Duk kuma wanda kaga Ahlus sunna yana faɗa da shi, to wannan ɗin ba mai girma ba ne, ko waye ya zubar da girmansa a kwalta. Amma in dai mai girma ne, me yasa ba za ka girmama mutum ba? Ina ba ta amince wannan. Saboda girmama masu girma, Ahlus sunna suka ce ba wani mai girma sai Annabi Muhammad. Ba wani abu da za a fifita sai nawa? Annabi Muhammad. Ba wani wanda za a so kololuwa sai wa? Annabi Muhammad. Kar ma a yi masa kishiya a cikin shehunnai. Girmama ta kure ko bata kure ba? Ta kure. Allah ka samu dace. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم في نخل لنا. Yace annabi yana tare da mu fi nakhlin, a wata gonar mu ta dabino. Sai aka kira sunan gonar ma da dabino saboda dabino ne furin jaye a gonar. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan ya nuna annabi kenan yakan kai ziyara gona ko ya kai lambu ko ya je ya zauna dan nishaɗi da shaƙatawa da hutawa da rayyahawa. Salawatu rabbi wa salamu alai. Wannan yana nuna maka cewa babu laifi wata rana ka samu wani bustan ko basatin ka je ka zauna. Kamar yanzu a Egypt suna da wani tsari, sai ka ga mutum ya ɗauki matarsa tsohuwa sun tafi wani lambu, an sai shayi, an yi waye, an zauna, ana ɗan kallon tsuntsaye suna ɗan nishaɗi. Haka a Madina akwai lambuna lambuna da ake zuwa a zauna ko a sai dabino a samu nishaɗi. Mu nan Kano babu, sai dai ka tafi Tiga, ko ba haka ba ne ba? Amma irin wannan lambunan a samu wasu bayan Allah su zo su shuke-shuken dabino da itatuwa, a dinga ɗan biyan kuɗi ko ana zuwa a huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗin haka. Wani lokacin akwai rijiya mai ruwa mai kyau, ya je ya zauna a cikin gidan gona, ya kuma zura ƙafarsa a cikin rijiyar haka, ya zauna akan bakin rijiyar. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Mata suna son irin wannan nishaɗin. Mu Hausawa gaskiya wani lokacin soyayyen mu kamar ta fi ƙarfi a zuwa zance kawai. Amma yana da kyau matarka da 'ya'yanka ku fita wani lokaci, za su ji daɗi, za su samu nishaɗi, za su samu wayewa. Karka cunkushe iyali guri ɗaya baka ba su damar tunani mai kyau ba. Haka kai ma kar ka cunkushe kanka. Shi yasa mutum ɗaya sai ka ji an ce yana da hawan jini, yana da kuma bayan hawan yana da kuma saukar jinin. To kaga rigimar ta yi yawa kenan. Sai ka je yana da ciwon sukari, ko ba haka ba ne ba? Rigima ce ta mai yawa ta rayuwa. An yi magana ce yana da stress, nan gaba kaɗan sai a ce ya samu paralyze. To baya nishaɗi, baya exercise, ya cunkushe tunaninsa guri ɗaya. Allah bai tsara rayuwa a haka ba. Wannan dai shine fiyayyen halitta ko Annabi Muhammad. An rawaito yayi tsere da shi da Nana Aisha. An rawaito ya fita da ita, ya riƙe hannunta yana nuna mata tauraro, yana bata labari a kansa, yana nuna mata Ka'aba, yana bata labari akai. Da haka wannan tsarin da mutane suke ɗauka na cunkushe kansu bai da amfani. Ka saki ranka ka rayu. Galibin mutane sun kasa sakin ransu su rayu. Ka saki ranka. Duk dai abin da za ka yi zamanto bai saba wa Allah ba, bai kuma saba wa karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Amma ka saki ranka ka rayu. In kana da kuɗi a ga alamun kana da kuɗi. In kai talaka ne an san rigimar da take damunka. Amma kana da wadata, kana da me? Kana da damar da za ka yi nishaɗi. Kar ka takura kanka, gaskiya ba daidai ba ne ba. Nakhlin li Abi Talha, wannan gona ta dabino ta Abi Talha ce, ita ce Bairuha, wanda Abu Talha ma yadda a ƙarƙashin faɗin Allah lan tanalul birra hatta tunfiqu, ya ɗauki gonar gaba ɗaya ya ba da ita. Kun san waye bawa? Annabi ya bawa gonar. Annabi ya ce a'a, ka sanya ta zuwa ga ƴan uwanka mafi kusanci. Kaga kenan ba wa'azi aka yi don biyan buƙata ba, wa'azi aka yi don a nuna mutane da gaske ake a jikansu a musu rahama. Ina ba ta binci wannan. Kar kai wa'azi akan zakka sai ka ce to kai kuma a kama zakkar. Kai shiru, wanda ya ga dama ya kama, wanda bai biya ba ya je ya raba ƴan uwansa, ko ba haka ba ne ba?
Asali kan mutane irshadi zuwa ga 'yan uwansu, kada mutum ya zo ya dinga ci da addini. Wannan ba karamar wauta bace ba, mutum ya zamanto sayar da addini yake don buƙata. Duk bayanan da yake ma'anarsu shine ya samu wani abu na duniya. Wannan ba daidai ba ne, mutum ya rusa kansa tsakani da Allah. Wannan addinin namu dan Allah kawai ake yin sa, to shi kuma Allah zai biya ka. Amma in dan mutane kake, to mutane ne za su biya ka, kuma ba lallai ka samu abin da kake so a gunsu ba. Allah ya kare mu. Tabarraza li hajatihi, ya keɓance annabi dan biyan wata buƙatarsa. Wa Bilalin yamshi wara'ahu, a cikin gidan gonar fa kenan. Sai annabi ya buƙatu zuwa ga zai je wani abu, ko ma me zai yi Allah ne ya sani, amma zai je wani abu. To da ya tashi zai tafi, Bilal kuma yana bayansa. Bilal menene a gurin annabi? Sahabi ne, yana da daraja ko bai da daraja? Amma ana maganar annabi, waye Bilal? Ina ba ta fahimci wannan. To kaga a nan ana maganar cewa kaifal mashyu ma'al kubara'i. To yanzu ne za mu ga yanda ake tafiya tare da manya din. Bilal din mu a gurin mu babba ne ko ba babba ba ne? Ai sai da Umar ya ce Bilal shugaban mu ne, Abubakar shugaban mu ne, kuma ya yanta shugaban mu. Yana nufin Abubakar shugaba ne babba a tare da mu, kuma ya yanta wani mai girma da daraja a tare da mu, shine Bilal. Kaga har a wajen Sayyidina Umar, wanda yana cikin Tarihul Khulafa na Imam Suyuti, har a wajen Sayyidina Umar wanda shine wazirin Annabi na biyu, Bilal yana da daraja ko mai girma ma daraja kuwa. To amma zai yi tafiya ne, zai tattaki tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk kuma wani mutum da ya tafiya tare da wani mutum bai kai tafiyar Annabi da Bilal din ba. Duk darajar sarki, duk girmansa da za ka bi shi a baya, Bilal ya bi wanda ya fi wannan sarkin naka, shine Annabi Muhammad. To wannan kaɗai ya isa ka gane sahabbai sun gama kwashe nasu kawai sun yi gaba. Idan kai ka bi shugaban ƙasawa ne, ko kai ne PA ɗinsa, kai ne protocol ɗinsa, ka bi gwamnawa ne, ka bi gwamna, su sahabban annabi, annabi suka bi. An gama magana ko ba gama ba? Wannan ba yanda za a yi mu same shi. Yanzu abin da ya rage mana shine mu roƙi Allah ya haɗa mu da annabin ranar gobe kiyama. Amma wannan ya riga ya wuce, tilka ummatun qad khalat. Allah ka samu dace. Wa Bilalun yamshi wara'ahu, Bilal yana tafiya a wara'ahu. Me wara'ahu? Eh? Eh? Gefe ya kamata mu fassa. Wara din yana ɗaukan baya. Wa yukrimu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam am yamshi ila janbihi. Yana girmama annabi, yana tafiya a gefen wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana annabi yana tafiya amma yana dan bayansa kaɗan, amma ta gefen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane, ba baya yana take masa baya haka irin wannan da kuke yi ba. Ina fata an bayyana wannan. Asali wannan take baya da ake ba daidai ba ne. Allah ba ku haƙuri. Ba daidai ba ne take mutum baya. Shi yasa kwara a dinga zama daga ɗan gefe-gefe in wani security ne. Yanzu wannan yake takewa baya ba ni ba. Allah ya saka masa da alheri. An bayyanta ko daga gefe. Kada ya zama ma'anarsa shine take baya. Amma na yi magana da yawa daga cikin yan agaji sun ce su wannan ba na take baya ba ne, security ne. Shi kuma security yana da dama ya tsaya inda yake so. Ina ba ta fahimci wannan. Amma ka tsaya da ma'anan ni, to ni waye da zaka take mun ba ni kai ma in kana so wallahi zo sai in take ma kai ma bayan. Ba shi kenan duk a wuce gurin ba. To ni wani baya ma zaka take mun? In na tafi daga nan ni kadai nake yawo kwal a motata. In ka ganna da wani raka ne. To kuma a nan waye zai take bayan? Ina ba ta fahimci wannan. Tsakani da Allah duk wani wanda ake takewa baya an yi kuskure. Ba a yi. Akwai rufe baya kuma. Ina ba ta fahimci wannan. Irin wannan na sarki da ake yi a ruba wa sarki baya a raka shi waye waye, shi ba dai sai a hankali. Allah ya sauke. Ai magana ce ta gaskiya. To al'ada ce ta mutane, da yanda suka gino abubuwansu, ba za ka zo kai ta rigima da su. Wannan Allah dai ya rufe asiri. Amma dai in dai magana za a bi wannan, sahabbai ba sa yadda da shi, annabi ma kuma baya yadda da shi. Musamman Abdullahi dan Mas'ud bai yadda da haka ba.
Dan wasu ɗalibansa da suka zo za su mai ce, da kun san abin da nake aikata da jifa na za ku yi da duwatsu. Ce ba za ku take mun baya ba, ba ku isa ba wallahi. Ni ko ina da yaƙini, na rantse da girman Allah, ba a taɓa yin wani sarki a duniya ba da ya kai Abdullahi bin Mas'ud daraja. Wannan yana daga cikin abin da sai mutane sun kiyaye. An gane wannan ku? Famarran nabi sallallahu alaihi wasallam bi kabarin faqama. Annabi sai ya ga wani kabari suna tafiya sai ya tsaya. Hatta tamma ilaihi Bilal, har sai da Bilal ya zo ya samu annabi a kusa da kabarin. Yana gefen annabi, daga gefe yana biyo shi, annabi ya karasa, shi ma ya zo ya karaso ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai annabi ya ce, wai haka ya Bilal. Sun ce kalma ce da ake faɗa don tarahum, irin jin kai ɗin nan. Kai can ka ya Bilal, hal tasma'u ma asma, kana jin abin da nake ji yanzu yana faruwa a cikin kabarin nan? Duk duniya waye kai manzo Allah? Kana jin abin da nake ji yanzu a kabarin nan? An buɗe wa annabi, shi yana ji. Mu'jiza ce. Duk da malamai suna tattauna a ƙarƙashin irin wannan, wasu suka ce asma'ahu, jiyar da shi aka yi. Wasu suka ce a wahayi aka yi mai nan take. Wasu suka ce a mu'jiza ce. Mukhtar Shankiti ya ce duka gaba ɗayan ne, an jiyar da shi ɗin, mu'jizar ce kuma wahayin ne. Ba shi kenan ba. To wanne ne annabi bai da alaka da shi? Kuma wanne ne matsayin annabi bai kai ba? Allah ka ƙara mana son annabi. Ya ce wai haka ya Bilal, hal tasma'u ma asma? Qala, sai Bilal ya ce ma asma'u shay'an, bana jin komai. Ka gaya min, na rantse da girman Allah, duk waliyan da aka yi daga tarihin duniya zuwa yau, in dai wannan waliyin ba sahabin annabi ba ne, wallahi bai kai Bilal daraja da kima ba. To ga Bilal ya ce baya ji, sai wani shehin ƙarya ya ce yana ji. Ga karatun makaryatan banza su zo su dinga mutane ƙarya wofi. Wani mutum ya zo ya samu na kabari, na kai na kabari fetur ya tsada, sai dai ya ƙara tsada, mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Wanda ya mutu ba kai yake buƙata kai wa addu'a ba, ka zo ka dinga roƙonsa, banda ma ku ƙara mana shirka da bala'i a cikin al'umma. Wannan na kabari kuma wai dan an yi wannan wa'azin ce mafiya yawan 'yan Tijjaniya suna zuwa su roƙi na kabari. Ana samu a cikin 'yan Tijjaniya, wallahi suna yi. 'Yan Ƙadiriya ma ba waliyai suke zuwa ba ko kabarin shehu mai giginya, shehu mai ɗinya, shehu mai waye, kaza kaza kaza. Wallahi akwai wani ɗan ɗariƙa lokacin da Malam Jafar ya rasu ya ce tab, idan ya ce yanzu a nan aka binne Malam Jafar, ya ce wallahi wannan da a cikin 'yan ɗariƙa ne irin wannan mutuwar, kabarinsa sai an nemo wannan farin dutsen. To wannan abun duk fa kan ga da Allah, ɗan adam fa ya riga ya mutu fa, shi yanzu alaƙarsa da Allah ce yake so kawai ta daidai, Allah ma ya karɓe shi tukunna. Amma wanda ya mutu ka zo ka dinga cewa wai kana roƙon wanda ya mutu, to wannan wani irin taɓewa ne. Wato in Allah bai yaye wa mutum tunani irin wannan ba, wallahi yana cikin haɗari. Ba a roƙon wanda ya mutu jama'a, ba a yi. Wanda bai mutu wallahi yanzu shi kansa bai san halin da yake ciki ba. Mu ɗin nan da muke raye mun fi shi chance, mun fi shi dama, mun fi shi iko na gyara abubuwa. Ballantana shehin na wannan zamanin, duk fa shehunan nan da ake roƙa fa namu ne fa na zamanin mu fa, mu fa wannan shehunan fa, ba ma shehunan can can fa ba, namu ne wannan fa na zamanin mu fa. Amma wai aje ana roƙonsa wai man fetur ya yi tsada. Ha kai, Allah da girman lamari yake. Wani abin ka rasa me yake damun mutane. Yanzu man fetur ɗin duk waliyan da suke raye sun gaza sai wanda suka mutu. Kai, Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Faqala wai haka ya Bilal, hal tasma'u ma asma? Qala ma asma'u shay'an. Kuma ai hadisin annabi ya nuna cewa da dabbobi da aljanu, ko abanda aljanu, dabbobi da mala'iku suna jin abin da yake faruwa a me? A cikin kabari, amma banda aljanu da me? Da mutane. Kaga wannan an kore kenan, an kore kenan. Amma wannan ya nuna yau wato kaga nan ba akwai wata kadiya. Yanzu annabi yana ji ta hanyar me? Mu'jiza. To.
To wane ne ya taɓa faɗa cewa wai da annabi da kai ɗaya ne? Ta ya zai zama ɗaya? Ba wani malami da ya taɓa cewa wai da annabi da ragowar mutane duk abu ɗaya ne, wallahi babu shi. In ka ji an haɗe annabi cewa mu mutane ne, shi ma menene? Amma darajar ɗaya ce? Kana da mu'jiza ne? Ta yaya za ka zama ɗaya da annabi? Wanda zai haka ruwa ya ɓuɓɓugo ta nan ɗinsa, kai ka yi mana. Ko gumi ma wallahi in ba karo maka garwashi aka yi ba lalle ya ɗigo ta tsakankanin 'yan yatsunka ba. Amma annabi yana sallah yana gani ta baya, kai haka kake? Ba wanda ya taɓa faɗar wannan. Amma 'yan ɗariƙa sai su twistin zance, sai su soko magana, zai ce sun ce da ku, wallahi duk da suke yi ba. Sun ce ai annabi mutum ne kamar kowa, ba wanda ya taɓa cewa annabi mutum ne kamar ni kamar kai. Duk wanda ya faɗi wannan ma wallahi mujrimi ne. Wallahi duk danginku ba a taɓa yin meken annabi ba. Ai mu shine dama abin da muke ta rigima a shi shine ku gane annabi ba kamar shehunnan ku ba ne. Shine ai rigimar da muke kullum. Ai shi annabi ba wai fa ma kamar kowa ba, shi bai yi daidai ma da annabawa ba, ya fi su, kuma abin da aka bashi ba a ba su ba, to yaushe zai daidai? Amma kai za ka yi hauka ne ka ce annabi aljani ne, ko za ka yi hauka ka ce mala'ika ne? To ai ya fi mala'ika ya fi aljani. Shi ya sa Allah ya yi shi a me ɗan adam, kuma ya gaya ma walaƙad karramna, saboda ya yi annabi Muhammad ɗin a cikinsu. Jinsi ne na ɗan adam, kuma duk abin da ɗan adam yake buƙatuwa ko yake yi zuwa gare shi, annabin yana buƙatuwa zuwa ga wannan. Wanda kuma bai ɓuya a ayoyin Ƙur'ani ba, bai ɓuya a hadisi ba, yana zuwa kasuwa ko ba ka ba ne ba, yana fita yaƙi, in an ji masa ciwo jini yana fitowa, jini ne zai fito na mutum. Ina ba ta bayyana wannan. Yana zazzaɓi, ya rashin lafiya, a taɓa jikinsa kuma a ji zafi. Ina ba ta bayyana wannan. Amma idan mu'jizarsa ta kama kuma sai ya ce, ya kalli Sayyidina Ali ya ce ba za ka ƙara jin sanyi ba, ba za ka ƙara jin zafi ba. Da haka Sayyidina Ali lokacin zafi haka, lokacin sanyi, yanzu ba sanyi ake ba, to a al'ada wani kaya muke sawa lokacin sanyi? To shi yar shara za ka gan shi da ita yana yawo saboda an ɗauke masa. Annabi a ciki ya roƙa masa Allah ya tafi musamman da wannan. Lokacin zafi mai mutane suke yi? Yar shara ko? To shi riga sanyi zai sa. Annabi ne ya faɗa masa wannan. Ina fata an fahimci wannan. To wannan baya nuna kai ka kasa fahimtar mu'ujizar annabi da yadda annabi yake al'amuransa. Wallahi wannan jahiltar addinin musulunci ne. Allah ka kare mu ka tsare mu. Kaga dai Bilal ya ce ma asma'u shay'an. Fa qala sahibu hadha al-qabri yu'adhabu. Sai annabi ya ce ma abocin wannan kabari ana masa me? Yan qur'aniyun sun ce kwata kwata babu azaba a kabari. Ba damuwa ai. Ba dai zaka mutu kana ka aqida qur'aniyun ba, zaka gane ko akwai ko babu ai. Ina ba ta an bayyana wannan. Akwai abubuwan da ni ina ganin cewa ma wallahi tattaunawa akan su ma duk wahala ne. Ba ya ce babu azaba kabari ba? To shikenan babu. Sai ka ƙyale shi babu. Ko ba gaba ne? A'a, me wani abin tashin hankali bayan zai shiga kabarin? Summa amatahu fa aqbara, zai shiga ai. Mu ba ma jayayya da duk abin da annabi ya faɗa. Haka kawai tsakani da Allah mutum ya yi iskanci ya rashin mutunci kuma sai ya shiga ƙasa lafiya ƙalau. In har babu azabar kabari to ai babu azabar ranar gobe alkiyama kenan. Babu kenan. Kawai shi kenan kabari zuwa aka ajiye ka. Kawai ka shiga an ajiye ka sai ranar alkiyama sannan ka san halin da zaka shiga. Duk kwanciyar nan hutawa zaka yi kayi barna. Yanzu Fir'auna da yake cikin kabari normal kawai kwanciya yake yi. Ya hutu kenan aka kai shi. Ina ba ta ambanci wannan. Wannan ai jahilci ne. Annabi ya ce sahibu hazal qabri yu'adhabu, ma'abocin wannan kabari ana masa me? Mu mun yadda wallahi.
Wannan ko shakka ba ma yi. Mun yadda. Mun yadda. Ai kai kabari ma wallahi ko ga mumini daɗi ne da shi. Sai in ya aikata alheri, amma sai ya matsa ka. Ni a duk abubuwan ma mutuwa ba abin da nake tsoro wallahi kamar kabari. Yanzu ko a iya masallacin nan a kukkulla ko ina a ban mutum na wata 2 ba, in aka buɗe shi sai ya canza yanayi. Ballantana kabari. Ya zo cikin Bukhari, Muslim, yana cikin Umdatul Ahkam. Marra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qabaraini. Manzo Allah ya wuce wasu kabarurruka guda biyu. Wasu malamai sun ce fi ha'iti Ummi Bishrin, a katangar gidan wata mata da ake cewa Ummu Bishr. A nan ne annabi ya gani bil Madina, a garin Madina. Wasu sun ce a bi Makka, kadiyar ta faru ne a Makka. Amma abin da ya fi inganci bayan hijira ne kadiyar ta faru a Madina, a jikin katangar gidan wata mata da ake cewa Ummu Bishr. Da annabi ya ga wannan kabarurukan guda biyu sai ce ana yi musu azaba. Ko? Ce amma ba ana yi musu azaba ba ne don wani abu babba, amma fa babban abu ne. Shi sa malamai suka ce ya ce ba babba ba ne ba, amma bala innahu lakabir. Suka ce a ni gani na ko ganin ka laifin ba wani babba muke kallon sa ba, amma a wajen Allah laifin yana da me? Yana da girma. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bil me? Bin namima. Ɗaya yana yawo da annamimanci. Menene annamimanci? Shine ka ɗauko maganar wane, ka ɗauko ta wane, li ifsadi bainahuma, dan ka ɓata alaƙar da take tsakaninsu. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka annabi ya ce ana musu azaba. Ɗaya kuma kana la yastatiru minal, baya tsarkaka daga fitsari. Akwai la yanzihu minal bawl, la yatanazzahu minal bawl. Ina kyauta zaton haka. Ma'anarsa shine, na farko ma'anarsa shine la yastatiru, in zai fitsari ba zai ba har sai an ga tsaraicinsa. Na biyu kuma ma'anarsa shine baya yin fitsari har sai ya ɓata jikinsa. Dan ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce mafiya yawan azabar kabari ana yin ta ne akan fitsari. Mutanen da za su yi fitsari su ɓata al'aurar su, cinyoyinsu, ko mutanen da za su yi fitsari har sai an ga al'aurarsu. Wannan kuma gaskiya yana faruwa a wajen mutane marasa kima da karanci da rashin sanin kansu. Mutum kawai akan hanya sai ya buɗe mota sai ya fito kawai sai ya fitsari, kowa yana ganin al'aurarsa, mata da maza suna wucewa. Ko wani banɗaki irin na kasuwa mara tsari da wasu guraren da ga ana yi, za ga mutum sai ya zo an ga tsaraicinsa kafin ya zo ya yi fitsari. Wannan tsakanin da Allah babu girmamawa, babu mutuntawa a ciki. Allah ya tsine wa masu bayyana al'aurarsu haka, wanda za su kai ka kallo zuwa ga auren wani, ko wanda zai kallo zuwa ga auren wannan. Wannan ba daidai ba ne tsakani da Allah, tsakani da Allah. Ko alaka ta miji da mata ma akan so gurin da yake da haske a samu sutura ta kashewar wuta. Ba laifi ba ne dan ka yi mu'amala da iyalinka cikin haske, amma samun duhun yafi, samun duhun yafi, yafi. Amma mutane su dinga wasu abubuwan sai ka ga ka kasa gane mutane wani irin rashin tunani ne yake damun su. Allah ya kare mu ya tsare mu. To annabi ya ce ana musu azaba. Kaga wannan hadisin shi ma ya tabbatar akwai azabar me? Akwai azabar kabari. Allah ya kare mu ya tsare mu. A Abi Salima, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo za a binne shi a kabari, sai annabi ya ɗaga hannunsa ya ce Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Yace Allah ka sanya kabarinsa ya zama dausayi mai daga cikin dausayin gidan aljanna. Dausayi daga me? Dausayin gidan aljanna. Allah ka sa kabarinsa ya zama raudatan min me? Min riyadil janna. Dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Ina ba ta fahimci wannan. To kaga wannan ya nuna kuma a kabari akwai ni'ima ko babu? Wasu kabarinsu suna cikin azaba, wasu suna cikin ni'ima. Ina ga shuhada Uhud su sayyidina Hamza kenan ko?
An binne su a farfajiyar inda aka yi yaƙin Uhud. Bayan shekaru da dama, lokacin mulkin Muawiya, aka zo za a fitar da hanyar ruwa, sai ya buƙaci zuwa ga sai an kwashe waɗannan ƙabarurrukan don a samar da hanyar ruwa. Qadayal a'yan kenan, mas'ala ce wannan ma ta fiqhu, cewa mas'alar jami'i da ta shafi mutane da yawa ana fifita ta sama da wasu ɗaiɗaiku. Ina ba ta fahimci wannan. Yanzu hanyar ruwa da za a yi ta shafi al'umma da rayuwa mai tsayi. To da haka mas'alar kwashe mamatai ɗin ita ce ƙasa, ita ce ƙasa. Kwashe mamatan shine yafi amfani. Misali, dan na ga wasu suna rikici yanzu, kamar gwamnan Kano, kasan gwamnan titi ne shi ma da gadoji. To idan yanzu zai fitar da gada a nan, kuma makabarta ta biyo ta gurin, za a fitar da hanya, kwalta da za a zo a fitar, mutane da yawa ne za su yi me? Za su yi me? Za su amfana. Wannan gurin na makabarta kuma in an bashi yana da ɗan wani limitation. To babu laifi a kwashe wa'annan mamatan saboda lalura hanya, a gina wa al'umma hanya a gurin, a kwashe su a kai su wata makabartar. In ƙashushuwansu ne ma a tattara, sun gama sun tashi daga aiki ai. Dama ransu shine mai amfani, wanda yake sama yana sama, wanda yake wuta yana wuta. Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Sai a kwashe, sai a je a yi musu wata makabarta daban, ko a nemi wata makabarta a je a haɗe su a nan. Wannan gurin sai a rushe a titi, mutane su ci gaba da wucewa, shikenan, ba a yi laifi ba. Ga shi sahabbai sun aikata, ko ba ka ba ne ba? Amma yanzu wani ce ta zamani ya zo ƙarshe, Allah ya tsine wa gwamna kaza, yanzu ka zo ka kwashe makabarta don kai titi. Kaga jahili ne, bai san komai ba kenan. An bayyanta da haka gurare da dama wasu abubuwan za a iya ɗaukan wani abu kai da a idanka ba zai ɗauku ba, eh? A zo a samar da abin da zai ci gaba da amfana al'umma. Yanzu wani guri ne kila mai daraja mai kima wanda za a iya ajiye ma'aikatar da mutane biliyan za su amfana, kuma gurin shine santa guda ɗaya da ta dace a yi wannan abin. Yanzu kamar sabis ɗin MTN, kowane fili yake faɗawa, ba sai inda ya dace zai aiki ba. Ka fahimta ko? To a samar da abin da zai ɗore ya amfanar da al'umma, su ci abinci su rayu, sai a kawar da wannan inda su tasu ta ƙare, sai a samar musu wani guri. Ba fa cewa aka yi a watsar da su ba, a sama musu wani guri da za a haɗe su da yan uwansu, ya halatta. Ina ba ta fahimci wannan. To matsalar ruwa ta biyo, sai aka kwashe, aka zo za a kwashe gawawwakinsu. Da aka zo aka ebe gawawwakinsu, dukkaninsu babu wanda ya zama ƙasa. Don suna cewa Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara masa yadda, wajen ɗauko shi ma an yi kuskure, wani shebur ya ɗan taɓa ƙafarsa, sai da jini ya ɓalle ya yi tsattuwa, sai da aka ɗauko bandeji aka ɗaure gurin, sannan jini ya tsaya. Shi sa Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi bal me ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To wannan ya nuna maka cewa shi yasa wasu malaman da yawa suka cewa shahidul ma'araka, wanda ya shahada ta filin daga, ba ma ya zama ƙasa. Wasu da yawa malamai sun ambaci wannan. Wanda ya mutu a filin daga, misali idan ciwon ciki ya kashe ka, ai shahada kai ko a matsayinka na musulmi mai imani, amma za ka iya zama ƙasa ai. Amma suna ganin shahidul ma'araka baya zama ƙasa. Da haka wayanda suka haƙo su suka ce wallahi kamar ranar aka binne su, kamar ranar aka binne su, kamar ranar aka binne su. Addininmu na musulunci wallahi gaskiya ne, kar wanda ya kokonto, wallahi da gaske ne, akwai ni'ima a kabari, akwai azaba. Yanzu wa'annan da aka ɗauko a ni'ima suke ko azaba? A ni'ima suke. An gane wannan? Sa'ad bin Mu'adh, lokacin da aka ɗauko gawarsa, sahabban annabi suka ce kwata-kwata babu nauyi daga makararsa har gawar. Kaci kwata-kwata babu nauyi.
Annabi ya ce yaya za a yi muku nauyi wa huwa ala aktafil mala'ikati. Ya ce ya za a yi muku nauyi bayan mala'iku gaba ɗaya sun zuro hannunsu suna son ɗaukan gawarsa. Mala'ika 70,000 ne ya sauka akan mutuwar Sa'ad bin Mu'az. Mala'ika ba ya tabbata cewa mala'ikun ba su taɓa zuwa duniya ba sai a sanadiyar zuwa su halarci jana'izarsa. Allah ya ce su sauko su halarci jana'izarsa. Mala'ika 70,000 malam. To don Allah muku tambaya, waye ya isa ya faɗa adadin mala'ikun da suka rasu suka sauko kai lokacin da annabi ya yi wafati? Idan Sa'ad bin Mu'az ƙaramin almajiri, kaga dai bai kai a sayyidina Abubakar ba, bai kai Umar ba, bai kai Usman ba, bai kai Sayyidina Ali ba. Haka ne? Wanda mun yi ittifaki haka ne? Ya mutu wa'annan mala'ikun sun sauka, dan Allah ya kake gani? Ai kai ka san Allah bai taɓa yin mutum kamar Annabi Muhammad ba. To wannan shi ma izina ce, lokacin da aka sa shi a kabari, kabari ya matsa shi, annabi kuma ya damu. Wannan domina din ita kuma malamai sun ƙirga ta bata cikin azabul qabr, shi yasa na kawo wannan kadiyar, bata cikin azabar kabari. Wannan wani alƙawari ne kamar yadda malamai suka faɗa tsakanin ɗan adam da ƙasa. Ba ka taka ta a duniya ka ɗan yi sha'aninka ba, to wanda ka shigo ita ma za ta ɗan kafazo, ta ɗan matsa haka sai ta sake ka. Dan annabi ya ce da wani zai kuɓuta ya tsira daga wannan domina ɗin, da shi Sa'ad ɗin ya tsira. Haka annabi ya faɗa. Ya ce tun da ko bai kuɓuta ba, babu wanda zai kuɓuta. Da haka ka shirya, kai ma za a matsa ka. Allah ya sa ta zo mana da sauƙi. Shi yasa wallahi duk wanda ya mutu ka tausaya masa. Ba wai ka je ka roƙe shi ba, tausaya masa za ka yi. Duk wanda ka gani an ɗauko shi ya rasu ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu kuma Allah ne kaɗai ya sanya ya al'amarinsa zai gudana. Duk wani wanda zai gaya ma wani abu wallahi ƙarya zai ma. Allah ne kaɗai ya san matsayinsa, shi kaɗai ya san ƙimarsa. Shi kaɗai ya san matsayinsa, shi kaɗai ya san ƙimarsa yanzu. Allah yana da wani irin ƙarfi ne jama'a, wanda ban san wani mai ƙarfin da ya kai Allah ba, kuma ba ku sani ba. Misali zan baka. Shi yasa wai dan ka gane wayannan masu yin wannan roƙon na kabarin wallahi ba san me suke yi ba. Yanzu duk duniya wa kake da alaka da shi sama da babanka da babanka? Babu? To idan Allah ya karɓi ran mahaifiyarka ko mahaifinka, idan ka je ka sa shi a cikin kabari ko ka sa ta a cikin kabari, rarrashin wa za ka koma kuma yi yanzu? Allah. Allah ka yi haƙuri ka yafe mata. Ka gane zance na? Baban nan naka, baban nan taka ta fi wannan shehin ba. Amma ka rarrashi Allah lokacin da kake sawa babarka da babanka dan ya mata mai, kaga nan cutar da shehin ma kake, maimakon ka rarrashi Allah ya yabe masa, ka zo kana ziga Allah kansa. To in ban da ƙarfin Allah, waye zai kashe ma uba ko uwa kuma ka je ka rarrashe shi? Allah ɗin kenan. To yanzu wanda da ka sa babarka, dan Allah ƴan uwa ƴan ɗariƙa ku tsaya ku nazarci wannan maganar tawa. Lokacin fa da ka sa wanka, matarka, babarka, babanka a kabari, me kake cewa? Allahumma ghfir lahu. Kana rarrashin Allah ya masa rahama, ya karɓe shi, ya karɓi bakuncinsa, ya masa abuwa, ya gafarta masa. To ubangijin da kaiwa wannan rarrashin shi ya cancanta idan ka shiga tsanani ka gaya masa buƙata, ko wani mutum da ka binne za ka gaya bukatarka. In dai ba so muke mu gane ba, wai so muke mu rayu akan jahilci da duhun kai ba. Allah rarrashinsa ake akan duk wanda aka sa wa kabari. Allah rarrashinsa ake duk wanda aka sa a kabari, rarrashin Allah ake koma yi. Babban misali akan haka, ne ɗan kawo misalai ne wanda ba wanda ya isa duk duniya ya ture su. Wallahi wannan aƙida ta nake gaya muku, ‘ya'yan annabin nan da suka rasu, ‘ya'yan annabi Muhammad nake nufi, kakab ɗinsu ba a taɓa yin wani shehi da ya kai su daraja a duniya ba. Muna da saɓani? To me muka samu a karantarwa annabi? Duk da ya binne ‘ya'yayensa tashi yana roƙa musu me?
Gafarar Allah da rahamar Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan fa 'ya'yan annabi kenan. 'Ya'yan annabi fa Ahlul Baiti ne, jini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen falala kenan fa ko? Amma idan annabi ya binne 'ya'yansa, ga ruwayoyin nan duk kun karanta, ɗaga hannu yake ce Allah ka gafarta musu. Rarrashin wa ake yi yanzu? Allah ake rarrashi a kansu. Wannan ko ya nuna mana idan dai akan wa'annan bayan Allah rarrashin Allah ake yi, ma'ana ana roƙonsa ya rahama ya gafara. Ina ba ta fahimci wannan. To ka gaya mun wane ne shi kuma zuwa za a yi a roƙe shi maimakon a roƙi Allah ya gafarta masa? Waye a cikin wannan shehunan kaka? Waye? Duk wani wanda ya mutu buƙata yake ka masa addu'a. Duk wanda ya mutu kakka ɗauke kowa. Duk wanda ya mutu wallahi buƙata yake ka ce Allah ya ji kansu gafarta masa. In ma jininka ne wanda kuke da alaka da shi, yana buƙatar ka gina masa wani abu na sadaqatul jariya da zai ci gaba da zuwa masa kabari. Hadisi ba ya gaya mana ba, idan mutum ya mutu aikinsa rufewa ake sai in ya bar sadaqatul jariya ko ya bar ɗan da yake masa me? Da kai da babanka waye gaba? To a ma tsaya, shi shehin da ya mutu ake roƙonsa. Babban misali fa kenan ko? Shehin da ya mutu ake roƙon nasa yana da ɗa ko bai da ɗa? Aw waladin salih. To me aka umarci ɗansa bayan shi shehin ya rasu yayi? Ya je ya roƙe shi ko ya roƙa mai gafara? Ɗan ɗariƙa sai suka akasa. Ba za a yi na annabin ba, sai dai a zo a roƙi uban maimakon a roƙa mai gafara. Kaga sun lintima ubansa a cikin bala'i. Kuma hadisin annabi ne. Haka annabi ya faɗa ko? In ɗan adam ya mutu bayansa ya yanke sai in ya bar abu uku, daga ciki sai ce aw waladun salih yad'u lahu, ko ya bar ɗa na ƙwarai yake masa me? Yake roƙonsa ko yake mai addu'a? Wannan fa annabi yana da mu'ujiza. Eh, ko ba ka ba ne? Yake wannan labarin yake faɗa ta hanyar wahayi. Duk ɗa na gari in ubansa ya bar duniya ya je ya roƙa ubansa Allah ya gafarta masa mai, Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Babu inda annabi ya ce je ka roƙi babanka bayan ka mutu, bayan ya mutu. Kuma a nan uban nan shehi ne ba shehi ba ne, malami ne ba malami ba ne, mai wadat, a'a, ma dama ka mutu ɗanka ya roƙa ma aka ci. Ballantana wani can banza da zai zo ya roƙe shi wanda ba ɗansa ba, ba wani nasa ba. Duk wannan abubuwan wallahi yan dariƙa sun sani, sun karanta. Taurin kai ne wallahi, taurin kai ne kawai. Ba za a bu mu da muke bayanin nan ba, kowa zai gane, ba wani wanda zai ce yanzu wannan bayanan da ake bai fahimta ba. Su ma suna da wannan fahimtar da za su iya ganewa. A'a, dole dai sai an saba wa Allah, an yi shirka, an je makabarta, a manta da Allah a je kabari. Wai ma yi tambaya, wallahi sai na yi wannan tambayar. Idan har za ka je kabari ka roƙi wanda yake kabari, ka yadda kuma zai yaye maka wannan damuwar da kake ciki, wai me yasa ba a zuwa makabarta a kwana? Dalla makabarta gurin nishadi ne? Yanzu idan ka tashi za ka yi wa Allah sallah, ina kake zuwa? Lokacin Ramadan ko ba Ramadan ba za ka iya zuwa yanzu masallacin nan ko kwana ko ba ka iya zuwa ba? Yanzu idan baƙo ya zo ya rasa inda za a sauke shi, za a iya saukar sa nan ko ba za a iya ba? Za ka iya ce masa kai tafi makabarta ka kwana, akwai shehinnai masu falala. Dala serious fa magana miki, za ka ce masa ya tafi makabarta, zai je shi? Me yasa ba zai je ba? Kila wani shehin ma in ya wata batalwa sun raba har abada. Amma a nan makotaka zai yi da Allah. Wato abin fani ina ga mai sauƙi ne inda Allah ake magana. Ina ba ta fahimci wannan. Ko? Ba wani wanda zai ce bari ya je ya tare a makabarta ya zauna saboda masu To yanzu duk falalar shehunan na kuka bar suke kwana su kaɗai? Kuma da daddare ba munajati ya fi shiga ba? Ko sai ka tafi abinka ba da daddare can ka tare daga kai sai shehinka har gari ya waye kana roƙo, ba wanda ya sani, ka rufe sirri cikin dare, ba wanda zai yi wannan wautar. Wallahi wani aljanin ya ma dundu a gadon baya wallahi. To ba za su yi wannan ba. Da haka wannan ya nuna maka cewa wannan gurin ba a tanade shi don roƙon Allah ba. Ba a tanade shi don roƙon Allah ba. Babban karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da an samu kai cikin fari ko rashin ruwa, makabarta yake zuwa ya addu'a? Eh, ba makabarta yake zuwa ya addu'a ba. To shi mutane za su ɗauki wannan a mazaunin tsarin rayuwa. Muna fatan Allah ya ganar da su, ya shiryar da su. Muna fatan Allah ya nuna musu addini na gaskiya. Qala sahibu hadha al-qabr yu'adhabu fa wujida yahudiyan, sai aka tarar wanda yake cikin wannan kabarin wani ba Yahudi ne. Allah ya kare mu ya tsare mu. To abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.